Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu yau. A yau bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku haɗa a logo a cikin wayarku. So logo za ku ga cewar kamar a YouTube, Facebook, WhatsApp da sauran a gurare wanda zaka gani sauran manhajoji na sada zumunta, zaka ga mafi akasari wasu mutane ko kuma kamfani ko kuma dai da sauransu, zaka ga mutane suna sa logo nasu wanda yake da shi suke amfani maimakon su sa wani hoto ko hoton wani da sauransu. So zaka ga sun je sun yi creating ɗin logo wanda za su sa a wato profile ɗinsu. Wasu sun san yadda ake haɗa shi wato wani ainihin logo, wasu kuma ba su sani ba. So a yau shine na yi amfani da wannan damar domin na nuna muku yadda ake creating ɗin logo. So da farko dai akwai application guda ɗaya wanda za ka je ka ɗauko a cikin Play Store. Application ɗin shine wannan Text on Photo ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan ka je ka ɗauko shi kai installing ɗinsa, za ka zo ka buɗe shi kamar haka, kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce fuskar a shi application ɗin, gashi nan yana buɗewa, bai ƙarasa buɗewa ba tukuna. So kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗin ya buɗe mana. Wannan ita ce fuska tashi. So za ku ga cewar gashi nan ya rubuta ga wasu rubutu nan waɗanda sun kai guda uku, wasu zaɓuka guda uku. Ga nan create, ga gallery nan, abubuwan da an riga an yi creating, ga my image nan. So yanzu da farko abin da ya kamata mu fara shiga shine wannan creating ɗin, tunda ƙirƙirar wani za mu yi sabo. So wannan creating ɗin sai ka danna shi kamar haka. So idan ka shiga, sai ka zo ka duba background wanda kake so ka ɗora a shi wannan logo da kake da buƙata ka haɗa. So yanzu misali wannan duk shine abubuwan da zaka ɗauka, ka ɗauki wanda ya maka, so sai ka sa. Yanzu misali mu bari mu ɗauki wannan yanzu kai tsaye. So idan ka danna shi kamar haka, ga nan gurin alamar next, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, zai buɗe maka fuska kamar haka. So abu na farko da ya kamata ka fara yi, sai ka ƙara danna wannan background da kake gani na nan gurin. So idan ka danna background, zai ƙara kawo ka a wannan fuska. So sai ka janyo shi sama, gashi nan gurin daga ƙarshe, wannan abin na ƙarshe wanda gashi nan an sa fit, to sai ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi, gashi nan. So a nan gurin abin da ake da buƙata, sai ka sa wannan fit background ɗin. Wannan fit background ɗin sai ka danna, ga kaloli nan iri kala daban-daban. Sai mu shiga cikin wannan colors ɗin. So idan ka shiga wannan colors ɗin, sai ka zaɓi dukkan kalar da kake da buƙata. Yanzu misali bari mu ɗauki wannan colors. So idan muka ɗauki wannan colors, sai mu saving ɗinta. Idan muka yi saving ɗinta, to gashi nan, sai mu zaɓi shape, kalar shape ɗin logon da muke so mu ɗauka a nan gurin. So a nan gurin kalar shape ɗin da muke so mu ɗauka. So yanzu kai tsaye misali sai mu shiga cikin wannan shi shape ɗin. Za ku ga ga kaloli nan iri kala daban-daban, ga su nan, ga su nan, sai kalan da muka zaɓa, duk dai ga su nan iri kala daban-daban. So yanzu misali ga su nan. So kamar yadda kuke gani, a yanzu misali bari mu ɗauki wannan kalar. A ce wannan kalar muke da buƙata, za mu ɗauka kamar haka. So nan gashi nan inda za ka reduce ɗinsa, ka ƙara masa girma ko ka ƙara masa ƙanƙanta, gashi nan duk yadda kake da buƙata. So yanzu sai mu ɗauke shi nan gurin, sai mu saita shi yadda muke so. Yanzu bari mu, idan kana so za ka yi zooming ɗinsa kamar yadda muke, za ka iya sa hannu biyu domin ka buɗa shi ka yi zooming ɗinsa sosai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun gama ɗaukar shape ɗinsa. To tunda mun ɗauki wannan shape ɗin, sai ka zo daga nan sama ga alamar saving nan, sai ka danna shi kamar haka. So zai maka saving. Idan ya maka saving, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. To idan ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka zo ga alamar dawowa baya nan gurin, sai ka danna wannan alamar dawowa baya nan gurin. So idan ya kawo ka, gashi nan ya ƙara buɗe maka wannan fuskan a nan gurin. So yanzu kai tsaye a nan gurin abin da za ka yi, so sai ka ɗauki ka ga wani decorators ɗin nan wanda kuke gani a nan ƙasa. So gashi nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, ga abubuwa nan iri kala daban-daban kamar irin su borders ɗin nan, lines da typography, duk abubuwan da kake so za ka iya sawa a nan gurin. So yanzu misali mu yanzu bari mu fara shiga cikin wannan line ɗin.
So idan wannan abun muke so mu sa kamar haka, so gashi nan zai shigo, sai mu duba masa kala wacce ta dace da shi. Misali sai mu sa wannan kalas. Idan kuma ba shi muke da buƙata ba, za mu shiga cikin wannan borders ɗin, sai mu shiga. Idan wani abu muke so da mu sa a ciki, misali kamar wannan abu muke so mu sa, so shi ma gashi nan. Idan muna so mu sa masa kala mai kyau, so shi ma zai ƙara nunawa kamar haka, gashi nan. So idan ka sa kamar haka kuma za ka iya saita shi duk yadda kake da buƙata. Yanzu misali idan ka sa wannan, in kuma baka so gaba ɗaya, sai ka zo kai cancel ɗinsa. So yanzu misali a ce mu bar iyakar shi wannan ɗin a ciki. Idan ka gama haɗa shi kamar haka, to yanzu kai tsaye sai ka zo sai ka, idan kana so ka rubuta sunan tashar ka ko kuma sunan ka ko sunan abin da kake so ka sa a ciki. Yanzu misali bari mu zo nan, shine gurin text ɗin nan. So yanzu tunda muka zo gurin text, sai mu zo sai mu danna alamar wannan pencil ɗin kamar yadda kuke gani. So nan gurin sai ka zo sai ka rubuta abin da kake so ka saka a ciki kamar haka. Yanzu misali mu kaddara Nasara muke so mu sa a ciki kamar haka. Misali a ce kamar ka sa a Nasara kamar haka. So idan Nasara kake so ka sa, misali bari mu sa gaba ɗaya Nasara Tech TV kamar yadda kuke gani. So idan wannan sunan kake so ka sa, sunan wannan shine tashar mu kenan. So sai ka bar shi a haka. So sai ka zo kuma ga alamar style na text, sai ka danna shi kamar haka. So gashi nan kamar haka. So gashi nan ya canza mana kala kenan. So a nan yadda kuke gani, a nan gurin sai ka zo ka canza ita kuma kalar da kake so ka sa na shi wannan sunan. Ga kaloli nan, sai ka zo sai mu canza suna kamar haka. Sai ka danna kamar misali wannan kalar kake so ka sa, sai ka ɗan rage shi, ka saita shi kuma duk yanayin yadda kake son sa. Gashi nan. So sai ka zo sai ka saita shi sosai. So za ka iya tsara shi ka saita shi yadda ka ga dama. Wannan kawai mun ɗan yi muku gwaji ne kada bidiyon ya cika tsayi, shine kawai. So kaga za ka iya saving ɗinsa a haka. So yanzu misali ka gani, so nan za ka iya tsara shi yadda za ka sa sunanka a kwance ya kwanta sosai, ka dai tsara shi dukkan yadda kake so kamar haka. So idan ka gama, sai ka zo ka yi saving ɗinsa a nan gurin kamar haka. Gashi nan, ga resolution nan, dukkan kalan da kake so, sai ka zo ka yi saving ɗinsa a kai. So ka gani yanzu a kai tsaye gashi nan, gashi nan ya riga ya mana saving kenan. So alhamdulillahi, mun gode sosai. Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ƙara kawo muku wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma da Allah ku taimaka ku danna mana like a cikin waɗannan bidiyoyin. Muna godiya sosai. Muna fatan kuma za ku saurare mu a cikin bidiyon mu na gaba.